Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Burina, kashi na 20. A ƙarshen kashi na 19 mun tsaya ne a inda matan da suka zo kitso gidansu Aminatu suke ba da labarin ɗan da Jummai ta haifa. Inda Anty Aliya ta zauna ta ce su ba ta labarin abin da ya faru, suka hau sanar mata. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Allah gatan bawa, Amina, kin ji sakayya ta fara fitowa ko? Kaɗan Jummai ta gani. Allah ya ganar da Gwaggo Dudu, kin ji ita ce mai shela, haka ta rinƙa yi kan matsalar Ummi fa. Inna ta ce, amma yanzu gaba ɗaya mutanen gidan sun dawo sun ce wai gara Ummi da ɗan Jummai har wai da Haladu a faɗin zancen nan. Cikin mamaki Anty Aliya ta ce, maganar babba ce, har shi Baba Haladun da bakin shi yake faɗin hakan bayan yunƙurin kai Ummi bakin gulbin da ya yi. To ai ga wani nan sun samu, ita Ummi Allah ya cece ta daga hauka da duhun kai irin na jahilai. Malam ya ce ai Haladun na nan ya gaza sukuni, ba shi gidan malam ba shi gidan boka, wai yana neman makarin aljanun da ke zaune cikin gidansa suna nakasa masa zuri'a. Na tuntsire da dariya, me aka yi da maza, in ji karya? Awo, su da ganin sakamakon mugun aƙidarsu. Ko wannan matsala da kuka yi min bayani na jaririn Jummai babu ruwan aljanu wallahi. Matsala ce da akan haifi wasu jarirai da shi. Wani jaririn akan haife shi da tsagaggen leɓe ko baki, wani nasa yakan yi tsanani ku ga ya shiga har cikin dasashen babu rabi. Wani akwai dasashin amma rabin hanci babu. Ana kiransa cleft palate da Turanci, amma kuma ƙwarai da gaske ana gyara wannan naƙasa. Ku ga yaro ya dawo lafiya sumul. Ko menene dalilin da yasa ake haihuwar yara haka? Oho, ɗaya daga cikin matan ta tambaya. Guda ta yi caraf ta amsa, muguwar ƙazanta mana. Kun dai san duk mai shiga gidan Baba Haladu zai shaidi irin ƙazantarsu. Dama-dama ma lokacin da Amina ke gidan ita ke tsaftace musu wuri, yanzu kam sai a hankali. Anty Aliya ta ce duk da ba likita nake ba, balle in yi muku bayani dalilin da ke sa ana haihuwar yara da cleft lip. Amma na taɓa karantawa cewa tun a cikin uwa ake samun wata matsala ta shiga, ko wajen halitta ko kuma yawan amfani da magunguna barkatai ba tare da umarnin likita ga uwa mai ciki ba. Ya Allah maganin Hausa ko na asibiti na iya kawo irin wannan matsala, ba kamar cutar da ake kira noma cancrum oris da masana suka ƙididdige cewa talauci ke kawo cutar ba. Ita ma kuma haka za ku ga yara da manya da cinyayyen leɓe da baki. Kaico, na faɗi cikin takaici, in haka ne kuwa kenan ana iya kai jaririn Jummai asibitin noma a yi mishi aiki a gyara mai nakasar da suke ta haukar cewa wai aljanu ne. Rashin sani ya fi dare duhu, in ji Inna. Yaushe jahilcinsu zai ba su damar tunanin wai ana iya magance matsalar a asibiti? Yaushe Baba Haladun naku ya kwantar da hankalinsa ya fahimci muhimmancin zuwa asibiti a rayuwar ɗan adam balle ya yi amfani da shawarwarin da za a bayar? Haka siddan ya ɗauki karan tsana ya ɗora bisa al'amarin Nasara, a cewarsa wai duk kafirci ne. Kai ku ji min jahilci. Anty Aliya ta ja numfashi. Ni kaina nan da za su amince da na kai su asibitin noma na nan Runjin Sambo. Inna ta ce rigima ba kaya ba, ashe kina son ku kwashi 'yan kallo da ke da Haladu. Ina ga sai Sokoto ta yi muku kaɗan idan ya fara rigimarsa. Mace guda ta ce to ai ke Hajiya zancen asibiti fa na kuɗi ne. Yau wani ko sisin da zai sayi kati bai da balle a kai zancen ganin likita da magani har ma a ce aiki ne za a yi wa mutum. Ai kin ji dalilin da ya sa talaka ke gudun zuwa asibitin. Anty Aliya ta ce ita asibitin noma da ke Runjin Sambo komai kyauta ake yi wa mutum tun daga kuɗin magani da kwanciya da na aiki da za a yi wa maras lafiya, ke har da abincin da za su ci gwamnati ta ɗauki nauyin kyautatawa marasa lafiya. Amma abin takaici sai ku ga mutane ba su son zuwa neman magani ga larura na cin su, wasu fa tun da ƙuruciya. Ciwon noma ya kama su amma ku ga har su tsufa ba a nemi maganinta ba sai a zauna a ce wai jifa ce ko aikin mutanen ɓoye. A halin da ake ciki yanzu har sai hukumar asibitin ta shiga ƙauyuka ta binciko masu matsalar ta kwaso su ta kawo asibiti.
A yi musu aiki kyauta, abinci da magunguna kyauta, sannan a sanya su a mota a maishe su ƙauyensu. To akwai gatan da gwamnati za ta yi da ya fi haka? Na gyaɗa kai. Ai anti, ba wai ma nan ƙasar Najeriya kaɗai ba ne aikin asibitin masu ciwon gauɗe ya tsaya kaɗai ba. Ina jin ana yayatawa a rediyo cewa marasa lafiyar daga ƙasashen Nijar, Mali, Ghana, Benin da sauran ƙasashen da ke kewaye da su duk suna zuwa nan Sokoto ana musu wannan aikin. Amma ga mu da larurar cikin gida, mutane irin su Baba Haladu ba su yadda ba balle su kula su taimaki kansu. Sun bar wa wasu su taho su ci gajiyar abin. Allah dai ya kyauta, in ji Inna. Ke ku tashi ku yi aniyar tafiya, kun ga agogo ya buga 12n rana ta yi. Na miƙe na kakkaɓe zanina, na wanko hannayena da sabulu, na shiga ɗaki na saka hijab. Na ɗauki Ummi na saɓa a kafaɗata muka sallami 'yan kitson Inna muka fito zuwa Nu'ar Ƙila gidan Hajiya Rahina. Muna shiga Nu'ar Ƙila na rinƙa zare idanu ina mamakin yawan gine-ginen gidajen da ke unguwar. Lallai mutane na ɓaras da dukiya a ƙasa, anti, na kasa daure tunanina. Ƙarshen duniya ce ta zo ɗiyata. Kin ga banda gasar gina gidaje babu abin da mutane ke yi. Idan kika ga wannan gidan kika yaba da girmansa, na gaba sai ya fi shi firgita ki da kyau da tsarinsa. Sannan ana faɗin tattalin arzikin ƙasa ya ruguje. Ni ma shi ne abin tambayar ai antin. Ta ina kuɗaɗen ke fitowa? Talaka dai har kullum shi ne koma baya. Anti ta take birki ta ce, ke dai Allah ya ba mu namu na halas ba dukiyar haram ba, ya kuma ƙara mana wadatar zuci. Na amsa, amin. Hala mun kusa isa ne na ga kin rage wuta. Ta gyaɗa kai tana ‘yan dube-dube. Bisa kwatancen da ta yi mini ina ga ga gidan can mai baƙin gate, bari mu isa mu tambaya. Muna isa ta danna hon, mai gadin bai ɓata lokaci ba ya fito ta ƙaramar ƙofar gidan ya ƙaraso. Hajiya barka da rana. Ya gaida Anti Aliya. Sannu baba, don Allah ko nan ne gidan su Hajiya Rahina? Ƙwarai kuwa, ba ku yi makuwa ba Hajiya. Ya juya ya wage babban ƙofa, Anti ta shige ciki ta yi fakin. Ni da na rinƙa zarar idanu ina kallon manyan gidaje a titi. Shi wannan tsalelen gidan baki zan buɗe miyau ya rinƙa zuba saboda kyan tsarin gininsa tun daga harabar waje ma kawai, ko? Abu na biyu da ya ƙara burge ni shine ƙamshin sassanyen turaren wutan da ya gauraye da na furanni da suka yi wa gidan da'ira suka ƙara ƙawata ko'ina. Da alamu sashe-sashe ne, don haka mai gadin nan ya yi mana jagora sashen da ke ɓangaren dama. Yana gaba muna biye ina zuba ƙauyanci har muka isa wani ƙofar falo inda ya tsaya a nan ya yi mana nuni da hannu, ku shiga tana ciki. Anti ce ta yi sallamar, aka kuma amsa nan da nan tare da ba da umarnin mu shiga ciki. Muna shiga sanyin air conditioner da ya haɗe da na tiles suka buge ni. Na ƙara ƙanƙame ɗiyata domin mu ji ɗumin juna. Ina ruwan na ƙauye ya shigo birni. Hancina ya ƙara shaƙar ƙamshin wani daddaɗan turaren wutar. Na ja numfashina a hankali. Marhababin da ke marabanku Aliya. Hajiya Rahina ce da kanta ta yi mana marhababin muka amsa. Tana zaune a tsakiyar wata kujera ta alfarma, gabanta ɗan ƙaramin teburin gilashi ne da aka ajiye Alƙur'ani mai girma da madubin da ta cire bayan shigarmu. Na zauna bisa kan wani kilisa mai danƙareren taushi wanda aka malala a tsakiyar falon. Da kujerun falon da labule duk kalolin ruwan toka da ratsin fatsi-fatsin ruwan hanta da farin kala. Tana sanye da wata rantsatsiyar doguwar riga irin ta matan Larabawa, ta nannaɗe kanta da mayanin rigar, ta ƙara kyau da hasken fata amma kuma ta yi rama fiye da yadda na batta a asibiti. Aminatu, na yi fushi gaskiya tunda sai da antinki ta kawo min ke. Hajiya Rahina ta faɗi cikin ƙorafi. Na matsa kusa da ita, ta miƙo min hannunta. Kawo min Ummi, masha Allah jiki ya yi kyau, Allah ya ƙara lafiya. Ina miƙa mata ita na zube a gabanta alamun girmamawa. Ki yafe min Hajiya, na san ban kyauta ba ƙwarai. Anti Aliya ma ta zauna bisa kujerar da ke gefenta ta karkace ta gaishe ta. Antina a yafe mana, ni ce ban kawo Aminatu ba sai yau. Ta yi murmushi, babu komai, ai ko yanzu ma na gode da ziyara. Nan da nan muka ga ana shigowa da kulolin abinci kala-kala, ga lemun kwalba an zubo su daban, ga ruwan gora Ga 'ya'yan itatuwa duk an zube su a gabanmu. "Ku ci abinci kafin lokacin sallah ya yi, Aliya," ta ba mu umarni. A taƙaice ni dai tsakurar abincin na rinƙa yi saboda jin nauyi, yayin da antina ta saki jiki ta kwashi garar farfesun naman zabbi da sinasir. Ba mu daɗe da tsane hannu daga farantin ba aka yi kiran sallah. Hajiya ta miƙe, "Ku shiga daga cikin ɗakina ku yi sallah," ta faɗi tana tafiya. Muka haɗa ido da anti sannan muka bi ta ciki. Wata sabuwar duniyar sunan ɗakin Hajiya Rahina. Tsarin ɗakin babu tarkace sai haɗaɗɗen gado da aka ɗirke a gefe daga kusurwa da sauran mahaɗin gadon. Babu tarkace, amma da ganin furnitures ɗin naira ta yi aikinta, kuɗi masu gidan rana, Allah ka yi mana muwafaƙa. Muna idar da sallah muka sake gaisawa kafin Hajiyar ta jawo wani lallausan matashi ta kishingiɗa kan shi, ta kalli Anti Aliya ta ce, "Na san kin ƙosa ki ji labarin bayan rabuwarmu. To gaskiya ba wani labari ne can mai tsawo ba Aliya. Zan faɗa miki, amma ina roƙonki da ki fara bani labarin ɗiyarki. Shin wace ce Aminatun nan da na lura kina ji da ita?" Daga Anti Aliya har ni mun yi mamakin jin kalamanta. Duk da haka antina ta gyara zama ta kwashe labarinmu kaf ta zayyane mata, musamman irin uƙubar da na ci a hannun Haruna da haƙurin zaman da na yi a gidansu. Tun da aka fara bata bata ce komi ba har ta kai ƙarshen haɗuwar mu a asibiti. Hajiya ta numfasa tare da ƙura min ido na 'yan daƙoƙin lokaci kafin ta furta, "Na gaishe ki da haƙuri Aminatu. Allah ya sa ki ci wannan jarabawa da Ubangiji ya yi miki." Muka amsa da amin. Ta sake ɗaukar dogon lokaci bata ce komi ba, zuwa can ta ja numfashi ta kalli Anti Aliya ta fara. "Bayan rabuwanmu na ƙarike karatuna na sakandare, na samu gurbin karatu a ƙasar Malaysia. Na karanci fannin medicine na kuma ƙare da ɗimbin nasara. Bayan na dawo gida mahaifina ya aurar da ni ga ɗan amininsa wanda muka fara soyayya tun ina Malaysia. Shi kuma yana ƙasar Indiya wajen karatun koyon harhaɗa magunguna, wato pharmacist. Bambancinmu da labarin Aminatu, mu muna so da ƙaunar juna. Iyayenmu sun taimaka mana ne wajen cika burinmu, inda kuma ba mu ba su kunya ba. Har kama bisa yanzu da muka yi shekaru 20 da aure. Har kama bisa yanzu da muka yi shekaru 20 da aure. Muna zaman lafiya da mijina, yana kyautata min matuƙa. Danƙon zumunci ya ƙara ƙarfi tsakanin iyayenmu. Allah ya albarkaci aurenmu da yara mata huɗu. Na haifi namiji ɗaya amma Allah ya yi masa rasuwa yana da shekara 1 kacal. ‘Yata ta fari da ta biyun suna ƙasar Malaysia, su ma suna karatu. Biyun kuma na Abuja suna karatu. Shekara 2 da ta wuce wata rana na je wurin gyaran gashin kaina a salon. Sai matar ta ce min ta ga wani abu har ya tsira a gefen kaina. Na ce da ita ta taɓa ta ji ko zan ji zafi. Ta ɗan taɓa, ban ji alamun komai ba. Don haka na umarce ta da ta ci gaba da aikinta. Ta gama na dawo gida na ci gaba da hidimata. A lokacin maigidana ya yi tafiya yana ƙasar Amerika. To gaskiya shi ba mazauni ba ne, da wuya ya yi watanni 2 a Najeriya. Duk inda za shi kuma muna. Dalilin kenan da ya sa ban samu dama a riƙe aikina na likitanci ba. Aka bar ni da kula da ƙananun cututtuka da kan taso cikin iyali ko maƙwabta. To ashe wannan tsiro yana ta ƙara girma ban sani ba. Har sai da ƙanwata Balaraba ta sake gani ta yi min magana. Nan fa hankalina ya tashi. Na kira maigidana na shaida masa, da yake duk mun karanci alamomin cutar kansa. Nan da nan ya umarce ni da bin sa ƙasar Amerika a duba ni. A taƙaice dai an yi min aikin tiyata sau uku. Idan an cire tsiron ya warke ya sake ɓullowa, a sake cirewa. Bayan an yi na ukun ne na fara fama da ciwon kai mai tsanani. Maigidana ya damu ƙwarai. Ya ce sai mu koma ƙasar Ingila a ga wasu likitocin. Na ce a'a, da ni da shi mun san illar cutar daji. Mun san yadda ta kama ni ɗin nan, sai dai a jira lokaci. Don ma da matuƙar kulawa, akwai magunguna da duk wani abu da ya dace a yi min. Ana yi babu gajiyawa. Kasancewar mijina usulinsa Basakkwace ne, iyaka a ce bai zauna a garin ba sosai saboda yanayin ayyuka da yake. Shi ne na ba shi shawarar gara in dawo gida in zauna. In lokacina ya yi in mutu cikin danginsa da nawa. Ganin da kika yi min a asibitin Udut kuwa Ni na dage cewa ban kuma fita ƙasashen ƙetare tunda muna da ƙwararrun likitocinmu a nan. Kuma ita asibitin Udit kowa ya san ita ce cibiyar kula da masu larurar ƙwaƙwalwa da abin da ya shafi ciwon ƙashi, baya da makamantansu. Idan lokaci ya yi kuwa, in duk duniyar nan gatana ne, babu abin da zai hana ni tafiya. To kin ji Aliya, yanzu ina zaman jiran ta Allah ta kasance ne. Hawaye ne sharaf-sharaf a idanuna yayin da na juya na kalli antina, ita ma sharar ƙwallon take yi. Ai gaba ɗayanmu masu jiran mutuwa ce Hajiya. Ko da ciwo ko babu kuwa, Anti Aliya ta faɗi tana fyatan majina. Hajiya Rahina ta gyaɗa kai, haka ne, sai dai kuma ni ciwo na ya riga da ya gama cinye ni tas, sai dai ku taya ni addu'ar Allah ya sa in cika da imani. Ni ma na kasa magana sai hawaye ke zubo min. Rayuwa abin tausayi ce. Rayuwa ba ta da tabbas. Duk wani jin daɗin duniya idan mutum bai da lafiya aikin banza ne. Aminatu, me zai hana ki koma makaranta tunda Allah ya rabo ki da gidan? Muka ji tambaya a sama. Anti Aliya ta amsa, insha Allah za ta koma kwanan nan. Dama na tsaya in ga yadda jikin Ummi zai kasance ne. Insha Allah za ki samu cikar burinki Aminatu, ki dai ƙara haƙuri kaɗan da yanayin rayuwar nan da kike gani. Mutum bai taka tsani ya haye ya kai ƙololuwan mataki sai ya wahala, ya yi juriya. Sai ki ga wata rana an kira shi wane. Na share fuskata da haɓar zanina na amsa, haka ne Hajiya, Allah ya baki lafiya. Mun ci gaba da hirar rayuwa da yake daga baya Balaraba ta dawo daga unguwar da ta tafi. Ba mu bar New Arkila ba sai ƙarfe 5 na la'asar lis. Hajiya ta sallame mu da turamen atamfofi, sabulai da turaruka wanda muka ƙi karɓa, ta ba da a kai mana mota, ta kuma sa muka yi alƙawarin sake dawowa ba da daɗewa ba. Kai tsaye gida anti ta kai ni, muka iske baba ya kasa ya tsire yana jiran ya ga dawowar mu. Tana tsayawa da motar ta fito ta ɗan rusuna ta gaishe shi ya kau da kai. Ganin haka ta fasa shiga cikin gidan muka yi sallama. Ban tsaya ɗaukar jakar kayan da aka ba mu ba. Na yi mata godiya na shige cikin gida, ita ma ta juya kan mota ta tafi. Baba ya biyo ni cikin gida yana bala'i. Da girma na babu mai maishe ni mutumin banza cikin unguwa. Faɗan da yake ta balbalawa kenan. Inna ta fito cikin ɗaki a uzurce da aka yi me. Duk da na san da ni yake yi na shige ɗaki ina faɗin, Inna mun dawo, ina antin taki? Baba Sani ya yi ƙwata. Ina Amina ta fito, ki faɗa min inda kuka tafi tun ɗazu sai yanzu kuka dawo. Na fito na rusuna daga ƙofar ɗaki. Baba, duba Hajiya da ta taimaka aka yi wa Ummi aikin muka tafi. Tun koya na shaida maka. Inna ta ce, lallai kuwa, ko mantawa ka yi, ni ma na ƙara yi maka bayanin gudun irin haka. Kar ku maida ni sakarai, wato ita Aliya da ta yi sanadiyyar kashe miki aure bai ishe ki ishara ba. Sai ta zo da mota ta ɗauke ki kuma yawon unguwa-unguwa saboda ni ban isa ba ko? O ni malam ho, rigima dai kake ji, Allah ya baka haƙuri, insha Allah ba komawa. To bari ki ji abin da zan faɗa miki wanda bai tashi, wallahi daga yau na yanke hulɗata da Aliya. In dai ni na yanka miki ragon suna zan gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na faɗi cikin matsanancin damuwa. Baba, me ta yi maka da zafi? Inna Saratu ma ta ce, ni kaina na rasa mai baiwar Allah nan ta taka mishi, balle ta zubar. Duk ƙazafin da kake yi mata na cewa ta kashe auren Aminatu bai yi maka ba sai ka gindaya wa wani ƙa'ida. Saboda idanunku sun rufe da kwaɗayi har da ke Saratu, kin ƙyale yarinya ƙarama na juya ki tana juya ‘yarki, me za ta bani ita Aliyar? Ko mijinta da yake ƙanina na kakkaɓe shi saboda aƙidarsa ta ‘yan boko balle matar shi. Na miƙe gwiwoyina a sanyaye zan koma cikin ɗaki. Ke tsaya, ban gama magana ta ba, daga yau wa'adin da na ɗiba muku ya cika, don haka gobe ki tattara ki bar min gidana. Ban kuma amince ki tafi gidan Hamza da Aliya ba, in kin tafi can ba da yawuna ba ban yafe miki ba. Inna ta buɗe baki tana girgiza kai cikin tashin hankali. Ina kake so ta tafi? Uwa duniya kake sha'awar ta shiga kenan? Duk inda za ta je ga fili nan ga mai doki, amma ban da gidan da na ambato. Na tsugunna a gaban shi. Don son ma'aiki baba ka yi haƙuri ka yafe min laifina, ka ƙyale ni in zauna cikin gidanmu. Ina za ni da yarinyar nan? Kuma zaman gidan ubana shine mutuncina. Ana ba shi haƙuri kamar ana zuga shi, ya buga tsaki. Sai ki ni dai ai kin san kaifi ɗaya ne. Inna Saratu ta matso kusa da shi. Ka yi haƙuri ka janye maganar ka malam.
Maganar wannan 'yar da kike yi kuma, kwanto ta ki miƙo min ita. A firgice na kalli mahaifina ya daka min tsawa, miƙo min ita na ce. Na kwance zanin goyo na miƙa masa Ummi tana kuka saboda bai taɓa ɗaukar ta ba sai a lokacin. Inna ta ce, ina za ka kai yarinyar mutane? Ya harare mu. Wajen kakanta Haladu zan maishe ta. Cikina na ji ya ba da ƙululu, ban san lokacin da na rushe da kuka ba. Baba, ka yi haƙuri, ka yi min agaji saboda Allah kar ka mayar da Ummi gidansu. Gidan Haladun da suka ce aljana ce ba mutum ba? Gidan Haladun da suka ƙyamace ta ne kake zancen kai 'yar laɓuɓuwar yarinya? Wa zai kula da ita? Ita da ba isasshen lafiya ba kuma ba iyayenta ba? Inna ta jero mishi wannan bayanin bayan ta katse ni. Idan kun isa ku zo ku hana ni, yana faɗin haka ya saɓa Ummi a kafaɗarsa ya fita, ya bar ni ina kuka. Inna na bani haƙuri, share hawayenki, in dai Haladu ne ba zai karɓe ta ba. Yanzu za ki ga ya dawo miki da ‘yarki. Baba Sani na fita ya nufi wajen amininsa ya isko shi suka gaisa sannan ya miƙa mishi Ummi. Baba Haladu ya kanna ido guda ya kalle ta, shin wa nake gani kamar Ummi ɗiyar Haruna? Ita ce Haladu, Ummi jikanyarka. Ya jujjuya ta yana ƙare mata kallo tsaf. Ikon Allah Sani, yarinya ta samu lafiya. Ƙwarai ana ko batu shine na dawo da ita ta yi zamanta cikin gidansu, ita kuma Amina ta tafi can duk inda za ta je na yafe ta. Ban gane Hausar ba Sani. Baba Sani ya ce, na kawo wa Haruna ‘yar shi ya riƙe abinsa. To, to, manufarka kenan? To yayi, babu komai tunda har yanzu matar shi shiru babu bayanin ciki, kaga sai ta riƙe ta ai. Baba Sani ya kanna mamakinsa domin shi bai ɗauka amininsa zai amshi jikanyarsa cikin ruwan sanyi ba. Yana jin amsarsa kuwa ya kakkaɓe riga ya ce, to mu zama lafiya, ni zan wuce masallaci. Baba Haladu ya ɗauki Ummi ya shiga cikin gida, ya tsaya a tsakar gida. Ina matan gidan nan, ku fito ku ga abin mamaki. Har suna rige-rige a zatonsu abin da ya shafi jaririn Jummai ne za a yi magana. Sai suka gansa ɗauke da yarinya, ya miƙa wa Gwaggo Dudu ita. Amsarta Dudu, ki ga yadda Allah ya dawo da Ummi. Kowaccensu sai da ta zabura cikin matuƙar mamaki, Ummi ɗiyar Aminatu. Ya amsa, ita ɗin dai ga ta nan barikallahu masha Allahu. Su da yaran gida suka kewaye ta. Wasu ita kuwa ta gaji da kuka tana bin kowannensu da kallo. Ku gane mini ikon Allah, in ji Gwaggo Dudu. Lallai da malamin da Saratu ta sani ya warkar da yarinyar nan. Ladi ta shafo kan Ummi daidai inda aka sanya mata robar, ta yi saurin cire hannunta. Babu wani malami, duba da kyau ka gani, dabarun nasara ne a jikin Ummi. Dabarar nasara shin? Baba Haladu ya tambaya. Gwaggo Habi ta ce, ko ma dabarar ce, ai an kai ga nasara tunda kowa ya shaida ta samu lafiya ba kamar da ba. Baba bai kula da robar ba ko ya kula oho, Allah dai ya hana masa ɗaukar wani mataki ya ce, ina matar Haruna? Ita na amso wa Ummi tunda na ga ita babu alamun ciki har yanzu. Gwaggo Dudu ta amsa, Rabi'a da ta tafi unguwa tun azahar? Wa ya bata izinin fita? Bata tambaye ni ba. Baba Haladu ya katse matarsa. Ka ji malam da wani batu, wa zai bata izini idan ba mijinta ba? Gwaggo Habi ta bashi amsa. Salamu alaikum, baba da su Gwaggo, sannunku da gida. Gaba ɗaya suka juyo suna kallon Rabi'a da ta shigo a lokacin, ta kuma nufo su ba wani tsoro. Wa kika tambaya da za ki bar unguwan nan? Baba ya tambaye ta. Mijina na tambaya ya bani izini baba. Ta amsa babu shakka. Gwaggo Dudu ta gyaɗa kai ganin yadda ta tsare malam ido cikin ido, wai ita ‘yar gani lashe ni. Yanzu shi Haruna ina da rai ban mutu ba yake son ya take aƙidata saboda mace. Wai laifi ne don mijina ya bani umarnin in fita zuwa anguwa? Igiyar aure na fa a hannun shi take baba. Hala ba ki ga kowacce mace idan za ta je anguwa sai baba ya bata izini ba, in ji Ladi. Rabi'a ta kalle ta ta watsar. Ni kuwa na san musulunci yardan mijina kawai nake buƙata ba wani ba. Tunda ya amince min ban ga dalilin tambayar kowa ba. Ni ne kowa? Idan kin manta bari in tuna miki ni ne uban Haruna mijinki. Ko shi kuwa duk abin da na ce da shi yake aiki balle ke matarsa. Rabi'a ta sa kai abinta za ta wuce ɗakinta. Dakata, ban gama maganata ba. Za ki wuce kina wani buga min taƙama. Rabi'a ta juyo, ina sauraron ka Baba Haladu, amma ka hanzarta a gajiye nake.
Su Gwaggo suka tsaya suna kallon ikon Allah, babu shakka Haruna ya ɗauko reza mai kaifin baki. To inda ma yankan kanshi kawai za ta yi, amma ina. Rabi'a ta yi shirin yi wa mutanen gidansu mugun yanka har da surukanta ba ta ragawa ba. Shi ma ya rinƙa kallonta yana faɗin, Haruna zai dawo ya same ni da sake. Baba, ka ce in tsaya kuma ka ƙyale ni ka fita sabgata, Rabi'a ta faɗi cikin ƙorafi. Ya juyo inda Gwaggo Dudu take, miƙa mata ‘yar Haruna a hannunta, kowa kuma ya shaida na damƙa riƙonta amana a gare ki. Kamar ba za ta amshi Ummi ba, sai da ta duba da kyau ta gane ita ce ta sa hannu ta karɓe ta. Allah sarki, wai daman Ummi ce aka yi wa taron dangi yadda ake yi wa mahaifiyarta? Baba ya doka mata harara. Ke, maido hankalinki gare ni. Kin ji abin da na faɗa miki? Ƙwarai na ji Baba, kuma na amince zan riƙe Ummi. Amma da sharaɗin kar wanda ya rinƙa yi min katsalandan cikin harkata. Gwaggo Habi ta ce, tun da kam ɗiya taki ce wa zai yi miki shishshigi, Allah ya taya ki riƙo. Gwaggo Dudu ta ja tsaki, dole ne mu rinƙa kwaɓawa idan mun ga kin ɗauko sabon salon riƙonta mana. Ke ɗin har wani tarbiyyar ƙwarai gare ki da za mu sanya miki ido? Rabi'a ta kalle su, ni fa ba domin ku na amince riƙonta ba, wallahi kirkin Aminatu ya sa zan riƙa mata ‘ya da zuciya ɗaya. Ladi ta buga shewa, yau da gobe mai sa ango ya mari amarya. Kicihinki zai ƙare. Ina Jummai ne? Baba ya tambaya. Ka san tunda ta haifo wannan dodon ɗan nata ba ta fitowa, tana ƙuƙume cikin ɗaki, in ji Gwaggo. Daman faɗa mata zan yi tunda mijinta ya ce ba zai yanka ragon suna ba, ni na ba da wancan ɗan tauren a yanka. Jibi suna kuma ta kawo sunan da take so a sanya masa, saboda na hanga cikin kakanni da 'yan uwana kaf babu wanda zan iya yi wa takwara da wancan abin, cewar Baba. Ai ni wallahi ba ni da kaico, kuma kunyar ku don ba a yanka wa ɗana ragon suna ba sai me? Ko kuma maishe shi ciki zan yi? Jummai ce ta fito cikin zafi tana bala'i. Ba laifinki ba ne, ina zaton haihuwar ce ta taɓa miki ƙwaƙwalwa, Allah ya sawwaƙe, in ji Baba Haladu. Lafiya ta lau, ɗan neman munafincin da ake ƙulla min tsakar gidan nan ne ya ishe ni. Daga yau ba zan ƙara ɓoye abin da na haifa ba, tunda ko dole a kira shi zuri'ar Baba Haladu. Ke Jummai, hala baƙin cikin ya sa ki hauka. Ai ke Ladi, tsakanina da ku sai Allah ya isan min yadda ya isar wa Amina, Jummai ta katse ta. A hayye, Allah na gode maka, gaskiyarki Jummai, Allah ya yi wa Amina sakayya. Kin ga yarinya da kuka tsana ta yi sarai. Ƙwalla suka cika idanun Jummai, da gaske Ummi ce a hannunki? Kawo ta in ganta Rabi'a. A kul kika miƙa mata ko in gamu da ke, tunda an samu aljanun da suka kama ta sun yi tafiyarsu bisa dukkan alamu kuma musulmai ne, don ina ga su ƙyamar hakan nasaran nan ya sa suka gudu. Baba Haladu ya hana a baiwa Jummai Ummi, su ma su Gwaggo suka goyi bayan hakan.
Shi kuwa Haruna da bai san wainar da ake toyawa ba ya shigo bayan sallar isha'i yana 'yan waƙe-waƙensa. Baba na cike da shi kan zancen barin matarsa zuwa unguwa. Ai kuwa nan ƙofar ɗakin Gwaggo Dudu ya yi masa kaca-kaca ya hana shi kare kansa. Sai da ya faɗa mai isarsa sannan ya ƙare da faɗin, ga kuma 'yarka can ta wajen Amina, Sani ya maido ta gida. Ni kuma na yi na'am da hakan, na damƙa ta a hannun fitsararriyar matarka ta riƙa ko ta yi mata tagomashi ta samu nata rabon. Haruna ya shiga cikin gida ya nufi ɗakinsa yana taƙama ya bankaɗe labulen ɗakin ya shiga ya tsaya ƙerere yana kallon 'yarsa cikin al'ajabi. Rabi'a ta kalle sa sama da ƙasa. Haruna, me yasa idan za ka shigo cikin ɗaki ba ka yi wa mutane sallama ne? Sai ka faɗa wa mutane kai tsaye sai ka ce wani arne. Daga shigowata za ki fara ja min jidali da kika saba? To ba shi ne a gabana ba, Baba ya ce min an kawo min Ummi, shi ne na sheƙo na ganta. Har abada ba ka ƙaunar a yi maka gyara, shi ya sa ba za ka taɓa canzawa ba. Sallaman nan da kake rainawa addu'a ce mai matuƙar amfani gare mu. Idan ka yi sallama, ka roƙi aminci ya tabbata ga wanda ka yi wa, wanda ya amsa kuma ya maida maka da addu'ar kai ma. Don me ba ka koyi da abin da addinin Islama ya koyar da mu ne, bayan ko kafirai suna ƙwanƙwasa ƙofa wasu su ce excuse kafin su shigo? Ya tsaya yana kallonta cike da mamaki tare da tura hannunsa cikin aljihunsa yana murza laya da malamin tsibbinsa ya bashi. Bayan wacce ya haɗiye, ya yi masa alƙawarin Ko gaddama Rabi'a ba za ta sake yi mishi ba. Shi kam bai ga alamun canji ba, tana nan a tsaitsaye, babu abin da ya ladabta ta.